Daga cikin amfani ikhlas, wato yana daga cikin abin da ke hana mutum musulmi ko mai da'awa ko mai karantarwa ko malami, wato tanaqudi, warwaran magana. Misali, yau kaji ya faɗi kaza, yau kaji shi anan, gobe kaji shi anan. To ikhlasi wannan alama ba a zuciyar shi ba. Misali, mu ba siyasa ba, mu taɓa riƙe abin nan ɗin siyasa ba, amma sai ka ji daga baya ai mu 'yan siyasan ɓoye ne, tunda akwai jami'an tsaro na ɓoye. Dama asali magana an faɗe ta mene a zallan baki ne, ba ta zuciya. Ko kuma Allahumma la'an daga baya kuma a je kana fawa ana PDP, iya baki ne bata je zuciya ba. To daga ganansa ta wannan shekaran daban, ta shekara mai zuwa daban, ta jibi daban. Manci a rayuwarmu musulmai, mu yi ƙoƙari duk abin da za mu yi don Allah. Ba shine abu na biyu da malam wato ya mana ba, shine yin ƙoƙarin koyi da annabin Allah a cikin wannan ibada. Kenan ko an samu ikhlasi ko kai dan Allah, sai an samu mutaba'a. Shin ya ma zo a Qur'ani da hadisi? Misali, mutum ya zo wani ake ci ai na yi shi da ikhlasi, misali maulidi, ci ai na yi shi da ikhlasi. To ko da meye mutum ya ba lada. Yawa, bayan an samu ikhlasin ya zamanto Allah ne ce ayi wannan aikin, ko annabin Allah ne ce ayi. Sannan kuma ya zamanto irin yin da annabi yayi. Dan daga inda ake ƙurewa wa bid'a gudu shine daga mutum ya ɗauko ibada sai ka ce masa okay, daga mutum ya ɗauko ibada sai ka ce masa koya mun ya annabi yayi. Idan ya tsaya kwatance to ya ka ƙyale shi, shiriritan shi ne da hayaniyansa. Da haka mala ya ambata mana abin da ya shafi wato mutaba'a, sannan sai kuma abin da ya shafi wato zuriya. Amma me ya ba su da shi shine ilimi. Da haka ɗan adam a rayuwansa gabaki ɗaya bayi da abin da ya fi Allah subhanahu wata'ala ya lokacin da Allah ya ce zai sako man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu kasa, wanda zai yi fasadi ya zubar da jini ya yi kaza da Allah ani na sa abin da ku mala'iku ba ku sani ba. Ai a cikin ya adam akwai salihai, akwai waliyai na asali. To Allah subhanahu wataala da ya so ran halittu sai ya ce wa mala'iku anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Allah ya ce kuma ke suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ce ai ba mu da wani ilimi sai abin da ka ilmanta bi asma'i haula. Sai annabi Adam ya zama malamin mala'iku. Allah ya ce ya kai Adam, ba su ilimi, ga musu sunan waɗannan wato ababi. Da haka da ilimi Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaki annabi Adam fitar da shi. Manzo Allah yake cewa ad-dunya mal'un wa ma walahu aliman wa muta'allima. Annabi Allah ya ce duniya la'ananniya ce a wurin Allah. Wai ma'ana Allah ya nisanta ta da rahama, ba ruwansa da ita. Wa mal'unun ma fiha. Haka nan duk abin da ke cikin duniya Allah ya nisanta. Allah ke cewa illa zikrallahi. Abinda Allah bai nisanta shi a duniya da rahamansa ba, wato shine ambatan Allah, zikiri. Sauran zikiri da suka tabbata a sunna, wanda aka yi ta hanya ta sunna, ba gaji, ba zara idanu, ba shan ƙwaya. Annabi Allah ya ce illa zikrallahi. Sai manzo Allah ya ce wa ma walahu, da abin da yayi kusa da ambatan Allah, kyakkyawan magana. Sai manzo Allah ya ce wa aliman wa muta'allima. Sannan sai malami, wato sai kuma mene da ba sa cikin wannan la'ana.
Da haka duk wani abu da ka gani a nan gidan duniya banza ne, ba komai ba ne. Me na garanti da daidai, in ma ka zamo malami, in ma ka zamo ɗalibin ilimi. Duk wani abu bayan wannan wallahi ba komai ba ne. Ba komai ba ne. Allah yakan ba da arziki da mulkinsa wa kafiri, wa kowa da kowa. Amma ilimi sai wanda Allah subhanahu wato Anas bin Malik, wanda Ibn Majah ya fitar da shi duk da man aw muta'alliman aw mustami'an fala takun. In san samu ne ka zamo malami, wanda zama malami abu ne mai wahalan gaske. Yace to in san samu ne, na tambayan shi waye malami, wanda ya ce hadisai 100,000 ya ce ba malami ba ne. Kaga zama malami yana da wahalan gaske kenan. Yace idan ba za ka zama malami, au muta'alliman, ka zama ɗalibin ilimi. Dan ina da malamai kenan. Din da ka ji ana karatu, wato ya zama ka ba au mustami'an, ka zama to mai sauraron malamai. A shagon ka a ganka da kasassuna na malamai sunna. Me kuma ka ɗebo kaɗan yan isanu su hana ciniki, su hana customers. Ka nemo karatu. Ana ce fala takunir rabi' fatahalik, kar ka zamo na huɗu balle ka halaka, wato shi ne jahili. Shi ba malami ba, ba ɗalibi ne, kuma ba mai sauraron malamai ba. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya shigan mu aljanna, kubutan mu duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam.